Bismillahirrahmanirrahim. Tantabara kashi na 13. Nadiya bayan ta je ta sa Hajiya a gaba tana kuka. Wayar Mabub ɗin Hajiya ta shiga kira amma a kashe. Hakuri ta ba Nadiyar kan za ta masa magana zuwa dare. Shi ko ya kashe wayoyin shi ne dama gudun Hajiya ta kira shi. Washe gari cikin rakiyar Dr. Bala wanda yanzu ya baro Kano shi ma ya dawo Abuja da aiki. Ya ɗauki Mabub da Fanan zuwa airport inda bai baro gurin ba sai da jirgin su ya tashi. Daga airport ɗin ya wuce gidan su Mabub ɗin don isar da saƙon shi ga Momi game da tafiyar tashi. Sun sauka England lafiya kuma ƙasar sosai ta burge Fanan duk da ta taɓa zuwa Italy amma sai ta ɗauki wannan tafiyar a matsayin tafiya ta farko don waccan bata ba san an kai ta ba, dawowa ta sani. Bayan sun yi wanka sun huta ne kowa ya rama sallah. Suna idarwa oda abinci da ya musu daga restaurant ɗin 'yan Najeriya ya iso. Fanan bayan ta buɗe abincin ne ta ɗago ta dube shi tana murmushi ta ce, "Ka ce akwai abincin gida a nan? Gashi ko kin gani Habibti." Ya bata amsa yana shafa. "To amma in mu za mu dafa da kanmu a gida za mu iya samun mahaɗin a nan?" Ta sake faɗa masa tana kallon idonsa. "Komai akwai Habibti a store ɗinmu, tun kan mu zo an tanaji komai," ya faɗi. Fara'a ce ta bayyana akan fuskarta ta ce, "Kaga mun huta da siyan dafaffe." Miƙewa ta yi ta je ta ɗauko masa plate da cokali. Ta dawo suka zuba abincin suka ci suka ƙoshi. Bayan ta kai plate ɗin kicin tana dawowa Mahbub ya riƙo ta. Mai cewa ya karya wuya gefe ya ce kamar zai yi kuka. "Jiya baki bani abinci na ba, yunwa nake ji. Yanzu fa muka gama cin abincin har ragewa ka yi." Dr. Bala ya isa gidan Hajiya bayan dawowarsa daga airport. Cikin fara'a da sakin fuska ta tarbe shi suka gaisa. Sannan ya samu guri ya zauna tun kan yayi magana ta riga shi da cewa, "Bala, abokinka ko lafiyar shi ƙalau? Nake neman shi a waya bana samun shi." Murmushin ƙarfin hali ya ce yana so sake. "Ai Momi sun yi tafiya zuwa England ɗazu." "Au, ya tafi kenan, bai zo ya sallame ni ba. Wai me ke damun yaron nan kwana biyu ne gaba ɗaya fa ga ya canja," cewar Momi cikin damuwa. "Ya ce min ya sanar da ke ai, shi yasa ina kai su airport na yo nan dan mu gaisa." "Ka kai su airport Bala, shi da waye suka tafi?" Momi ta yi tambayar cikin rashin fahimta. Da sauri Bala ya shiga hankalin shi ce, "Shi da medical team ɗinsu mana Momi, suna da yawa ai tafiyar ta rukuni ce suka yi," ya faɗi yana goge gumin da ya fara karyo masa. "Auto, amma ni bai min wannan bayanin ba, kaga ai da ba zan tilasta shi tafiya da matarsa ba tunda tafiya ce ta rukuni. Ina ga mantawa ya ai masa afuwa Momi." "Ba komai Bala, Allah dawo da shi lafiya, amma ka dinga masa faɗa don Allah, gaba ɗaya yaron ya sauya ba yadda yake da ba." "Insha Allah Momi, zan yi iyayi na." Sun jima suna hira kafin ya mata sallama ta tafi. Yana hanya yana ƙara gode wa Allah da ba a ji mutuwar sarki a bakinsa ba. Sai da suka kwana biyu a England sannan ya buɗe wayar shi ya kira Momi inda ta masa faɗa yana ba ta haƙuri. Ƙarshe dai suka shirya tsakanin ɗa da uwa sai Allah. Ko da ya kira Nadiya ƙin ɗaukar wayar ta yi, sai da ya bata 10 miss call bata ɗaga ba. Aiko yana kashewa ya matsa lambar ta a blacklist, ya yi blocking ɗin a social media handles ɗin sa duka dan ya ji haushin hakan da ta masa. Shi ya fi so ko ma menene ya haɗa su to ban da gaba, amma ita ta ƙi gane hakan. Fanan wacce tun da ya fara wayar ta bar gurin don ba shi damar ganawa da iyalin shi. Dawowa ta yi ta ga yanayinsa cikin ɓacin rai, bata bi ba'asin me ya ɓata masa ba. Ta ce, "Baby, ka san wani abu?" Girgiza mata kai yayi bai ce komai ba, amma ya bata nutsuwar shi don zaton shi labari ne mai tsayi za ta bashi. Gyara zaɓa ta yi ta ci gaba da cewa, "Baby, ina son ka wallahi." Wani sanyi yayi a zuciyarsa. "Ni ma haka Habibti," ya faɗi yana jin daɗi. Aiko cikin salonmu na mata ta ɗauke hankalin shi daga barin tunanin damuwar da ya shiga. Suka fada wata duniyar ta so da ƙaunar juna. Bata bar shi ba sai ya tabbatar da ya dawo Mahbub ɗinsa. Tun daga wannan rana kullum sai ya gaisa da Momi, amma bai ƙara kiran Nadiya ba. Ita ma nata ɓangaren ko bai ta kanshi bata yi ba dan ya ɓata mata rai kuma ta sha alwashin sai ta ja shi a ƙasa tunda bai da mutunci. Ni da ke gefe na ce, anya kuwa Nadiya? Tsawon watanni 6 kenan da tafiyar tasu, cikin Fanan na wata 9 yanzu. Gaba ɗaya ta kumbura, ko tafiya da ƙyar take yi sai da taimakon Mahbub. Tausayin ta yake ji kamar ya amsar mata cikin ya maida jikin shi. Kullum yana gaisawa da mahaifiyarsa da ɗan uwansa Faisal, amma Nadiya ko da wasa bai ƙara neman lambar ta ba, sai dai duk ƙarshen wata yana tura mata maƙudan kuɗaɗe ta hannun amininsa Dr. Bala.
Yau ma kamar kullum tana zaune kan kafet, shi kuma yana matsa mata ƙafafuwanta da ke kukan suna mata ciwo. Habibti, ba fa daidai ba ne ki ƙi amincewa a yi miki scanning, dan dai kawai bana son ɓacin ranki ne yasa na barki, amma wallahi bana jin daɗin hakan ko kaɗan. Cewar Mahabub cikin yanayi da rashin jin daɗi. Langwaɓe kai ta ce kamar mai shirin yin kuka, ka yi haƙuri mijina, dan Allah, wallahi bana so a je ne a fara lissafo matsaloli, shi yasa nake tsoron a yi mini. Fanan, wace matsala kuma? Komai fa ki dinga ɗarsa alkhairi a ranki sai Allah ya dube mu. Cikin nawa ne yayi girma da yawa baby, sannan ni ban taɓa ganin mai cikin da ya kai girman wannan ba, shine yasa nake ganin nawa da akwai matsala ne yasa hakan, ta faɗi hawaye na biyo idonta. Sakin ƙafafun nata ya rungume ta a jikin shi. Ba haka abin yake ba Habibti, wannan cikin naki baki da tabbacin ko ɗa nawa ne a ciki, in ya fi ɗaya zai girma mana, in kuma ɗaya ne zaki gan shi ƙato, da haka ba matsalar komai, kin ji ko? An jima da dare mu je a duba min ku, dan Allah ki amince. Ya ƙarasa magana cikin magiya. Murmushi ta ce, to baby zan je, amma dan kai kawai. Godiya nake amaryata. Daga haka lamarin ya fara sauyawa. Bayan ta ji ya riƙe mata haka ta durƙushe, da ƙyar taimaka mata suka koma ɗakin ta, dan a falo aka kwashi tafiken. Bayan ta ji ya riƙe mata haka ta durƙushe a gurin tana yarfe hannu, tun tana sa ran abin zai lafa, amma ina, gaba ma yake yi. Hankalin Mahbub ne ya fara tashi ganin halin da take ciki. Da sauri ya ɗauko mata doguwar riga ya zura mata, shi ma ya saka ya sunkuya ya sa dukkan ƙarfinsa ya kinkime ta don ta kasa koda miƙewa ne. A mota ya sa ta ya ja da mahaukacin gudu suka fice daga gidan zuwa asibiti. Ita kwa Fanan ita kaɗai ta san azabar da take ji. Maƙurƙusu kawai take tana kiran sunan Allah. Suna isa asibitin aka karɓe ta, sakamakon a nan yake aiki ɓangaren ƙwaƙwalwa. Dubawa farko likitan ta sanar da shi haihuwa za ta yi, don haka ba shi hula da face mask suka yi ya saka aka shiga labor room da ita. Injinan scanning ɗin suka sa mata, inda ya nuna za ta haifi 'ya'ya uku, biyu maza ɗaya mace, kuma komai lafiya lau. Mahbub ba ta san kan scanning yake bi ba, hankalin shi na kan matar shi, ganin yadda take shan azaba gaba ɗaya ya firgice. Sai da aka kwashe awanni 5 ba ta haihu ba, tun Mahbub na daurewa ƙarshe dai fashewa ya da kuka yana riƙe da hannunta. Ita ma salati kawai take da duk addu'ar da ta zo bakinta. Ya ce ai mata CS, sun ce za ta iya da kanta, hakan ne yasa ya haƙura. Aiko cikin hukuncin Allah ana haka sai ga kan ɗa ya faso. Gangame shi tana addu'a da kuka duka tare, shi ma kukan yake kashirɓan don hajjiri yake gani. Tana wani nishi mai ƙarfi dan ya fito, ko numfasa ba ta yi ba ɗayan ya kunno kai, shi ma inda Mahbub ya cika da mamakin ganin haka. Shi ma bai jima ba ta macen ta kunno kanta ita ma. Tana haifarta ta ji duk wani ciwo ta daina jin sa, wani irin sanyi ta ji a ranta, inda ta ɗaga hannu sama tana gode wa Allah. Shi kuma Mahbub tuni ya faɗi yayi sujjudar shukur ga Allah bisa kyauta da ƙarin da ya yi masa. Tun asibitin ya shaida wa su Yaya Kabir da Dr. Bala batun haihuwar Fanan, sosai suka taya shi murna. Basu jima sosai ba aka sallame su zuwa gida cike da farin cikin haihuwar. In banda albarka ba abin da yake sa Fanan ɗin. Tun tana amsa har ta daina sai dai murmushi. Bayan sun je gida da kansa ya taimaka mata ta yi wanka da ruwa mai zafi ya dan gasa mata jikinta. Su duka biyun suka yi wa 'ya'yansu wanka a tare, duk da ba iyawa suka yi ba, a tsorace duka suka wanke su. Bayan na tsane a ɗakin baccinsu tare da 'ya'yansu, Mahbub ya ce, Fanan, lokaci ya yi da zan sanar da iyayena batunku. Wannan farin ciki da nake ciki ba zai yiwu in ɓoye shi ba. Wallahi sanda nake miki a halin yanzu raina fansa ne ga rayuwarki. Ba zai yiwu in ta ɓoyewa ba, tun kina ke ɗaya yanzu kun zama huɗu. Wallahi ba zan iya ba. A sanye ta kalle shi ta ce, baby, tsoro nake ji Hajiya ta raba mu, wallahi zan iya mutuwa in haka ta faru. Ta faɗi hawaye na biyo idonta. Dole mu fi ƙarfin tsoron mu Fanan, ki zama cikin shiri, kuna ɗan ƙara ƙwari za mu tafi gida, ba zai in ci gaba da ɓoye ku ba. Shiru ta yi bata ce komai ba, dan ita gaba ɗaya tsoro ya gama kama ta, dan ta san tsanar da ta nuna mata farkon haɗuwarsu ba abu ne na wasa ba. Yaron sun ci sunan mahaifinsa da mahaifin Fanan, yayin da ƙaramar aka saka mata sunan Momi, suke musu inkiya da Hamid, Hanif sai Hanifa. Kulawa ta musamman Mahbub ke ba su, don har 'yar aiki Baturiya ya ɗauko ma da take taya ta kulawa da yaran. Wani kyau Fanan ta yi na musamman kamar mai rayuwa a ruwa. Kullum suna waya da yayyanta suna ƙara nuna mata yadda za ta kula da kanta, kuma tana yi. Mahbub ya shiga damuwa sosai sakamakon rashin sarkin Fanan.
Yau tun safe da suka baro ɗakin Mahbub ba su koma ba, shi kuma bai fito ba. Jin shirin ta yi yawa ne ya sa Fanan zuwa ɗakin nashi don ta ga me hana shi fitowa. Ya yi nisa gurin kwankwaɗar giyarsa, ko kaɗan bai ji shigowarta ba, don bai san zubawa ma a kwaf, kwalbar yake ɗaga yana sha saboda jiya da mahaukaciyar ta ya kwana. Duk da tana iya bakin ƙoƙarinta. Fanan na shiga ɗakin ta ya arba da shi riƙe da kwalbar giya yana sha. A gigice ta ce, "Me zan gani haka?" Ta faɗi lokacin da ta zube kan ƙafafunsa tana kuka. A gigice ya buɗe idonsa suka yi ja, ya sauke su a kanta. Rasa abin da zai yi kawai sai ya ƙasa da kansa. Bai taɓa da na sanin giyar da yake sha ba sai yau. Wata irin kunya ce ta kama shi da kuma tsoron matakin da Fanan za ta ɗauka a kansa. "Dama kai mashayin giya ne ban sani ba," ta faɗi cikin kuka. "Ki yi haƙuri don Allah Fanan," ya faɗi a raunane. Tashi ta yi ta fice daga ɗakin ba tare ta sake komawa ba. Baban sake ruɗewa ya yi ganin ta fice ta bar shi. Tashi ya yi da ƙyar ya kwashe giyar da ke cikin firij ɗin shi, ya je toilet ɗinsa ya farfasa. Ya ma rasa ya zai yi, kawai ya dawo ɗakinsa ya zauna ya yi shiru yana tunanin mafita. Tun daga ranar Fanan ta sauya masa, da gaisuwa ba ta sake kula shi, hatta yaran ta hana shi ɗaukar su. Da ya shigo za ta haɗe rai ta nuna ba ta so ya taɓa mata, gashi ta ƙi ba shi damar kare kansa game da laifin nasa. Sai da suka kwashe kwanaki 21 a haka, gaba ɗaya Mahbub ya fice hayyacinsa, ya rasa me ke masa daɗi. Ita kuwa Fanan ta yi masa haka ne don ta samu ya daina shan giyar, kuma a binciken da take yi in ya tafi gun aiki ta tabbatar da ya daina sha, don kwalaben da ya fasa a toilet ɗin ma ita ta kwashe su. Yayin da ta duƙufa kuma gun gaya wa Allah, Allah ya shirya mata shi ya daina abin da yake yi. Yau da wuri ya baro ofis don so yake ya zo ya nemi yafiyar Fanan, don yanzu ji yake kamar ya kashe kansa don baƙin ciki. A falo ya same ta tana wa yaran wasa, a haka abin wasan su suna dariya tunda yanzu kwanansa 45. Tsayawa yana kallon su cikin so da ƙaunar juna, yana ji kamar ya je ya rungume su, amma yana tsoron me zai biyo baya. Ɗagowa ta yi ta kalle shi sosai, tausayinsa ya kama ta, ganin yadda ya koma kamar ba shi ba. A hankali ya ƙaraso gabanta, ya zauna kusa da ƙafafuwanta ya ce a sanye, "Fanan, laifina tsakanina da Allah na ne, kuma na tuba, na san zai yafe min, amma ke kin hana komai ya yi min daɗi. Fanan, kamar dama jira na kike ki kama ni da laifi, kin sa na fara tunanin kashe kaina. Fanan, ya kamata ki yafe min dan Allah, wallahi in shawarar ki ne yasa ni ci gaba da shan giya, duk a ƙoƙarina na kaucewa zina, don tun da kan mu haɗu ina sha, kuma bayan mun zo nan ban ƙara sha ba sai da kika haihu. Wallahi na daina Fanan," ya faɗi muryar shi na rawa. Hawaye yake biyo idonta, ta dube shi ta ce, "Wata kan zaka kashe mana kanka baby, ya kake so to in fuskanci duniya da wannan 'ya'yan? Me kake so in faɗa musu in suka girma? Wallahi duk ranar da ka bari zuciyarka ta fara tunanin aikata hakan ma ban yafe maka ba," ta faɗi cikin matsanancin kuka. A tsorace rungume ta jikin shi don zaton shi za ta ture shi, sai ya ga ta ƙanƙame shi tana kuka. Shi ma rungume ta yana rarrashin ta tare da mata alƙawarin ba zai kuma ba. Wannan rana Mahbub jin ta kamar ranar aka kai mishi ita don farin cikin shiryawar da suka yi. Gashi ta yi 40, aiko an kwashi duna wannan dare. Tunda suka shirya Mahbub ya da hayyacin shi, ya da Mahbub ɗin shi. Ya yi fari da ƙiba ta musamman don Fanan na bashi duk kulawar da ta dace. "Ki shirya, gobe ne tafiyar, tunda shi bai zo ba to ke sai ki bi shi. Na sa an binciko address ɗin ma, kawai surprise zaki bashi tunda shi bai da hankali," cewar Momi lokacin da Nadiya ta zo gidan sakamakon kiranta da ta yi. "Momi, ni fa gani nake kawai ki ƙyale shi, zai zo dan kansa, amma in na bi shi gani zai yi na damu da shi ne wallahi," cewar Nadiya a baki, amma a can ƙasar zuciyarta ba ƙaramin kewar mijin nata take yi ba. "Dole zaki je gobe Nadiya, dan haka ki zama cikin shiri, na yanke hukunci," cewar Momi. Aiko Nadiya cike da farin ciki ta yi Momi sallama ta wuce gidanta, ta je ta kimtsa kayanta, ta waya ta yi sallama da iyaye da 'yan uwanta. Da safe direban Momi ya je ya ɗauke ta ya kai ta airport. Bata sha wahalar komai ba dan private jet ne, kasancewarta na 'yar mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar. Jirgin Nadiya ya ɗaga da ita zuwa ƙasar England, sai dai addu'a da fatan Allah ya kai ta lafiya. To masu sauraro, za mu dakata da sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.